Fitar muke da wuya sai kai tsaye muka ɗauki hanyar garin Kwankwaso a yankin ƙaramar hukumar Madobi domin ganin yadda wannan muhimmin aikin shimfiɗa hanyar jirgin ƙasa da gwamnatin tarayya ke yi daga Legas zuwa tashar Tsandauri ta Dala Inland Dry Port da ke ƙaramar hukumar Kumbotso ke kasancewa. Tun a hanya dai muka fara cin karo da kwazazzabai da kuma ramuka saboda rashin kyawun hanyar. Wannan ma wataƙila wani labari ne mai zaman kansa da za ku iya jin mu da shi a nan gaba. Haka dai muka ci gaba da tafiya bayan mun sha man fetur mai ɗan karen tsada akan naira 660 kowace lita. Haka dai muka ci gaba har muka iso garin Kwankwaso. Daga nan kuma aka sa ma kan hanya zuwa inda ake garjin aikin, ƙauyen Gora da ke yankin ƙaramar hukumar ta Madobi, inda daga nesa akan iya hango wani tarin ƙasa mai kama da gadar sama, wanda akan shi ne kamfanin da ke aikin wato CCEC ke ci gaba da shimfiɗa layin dogon. Abin dai sai wanda ya gani. Da ƙyar dai ni da abokin aiki Mustapha Muhammad kan Karofi muka hau wannan tudu domin kawo muku yadda aikin ke gudana. Kamar dai yadda kuke kallo, nan ne saman wannan tudu da ake gabatar da wannan aiki. Sai ku biyo mu mu ƙarasa wurin aikin, ga su can muna hango su domin ku shaida yadda aikin ke tafiya. Wani inji da ka iya kaiwa tsawon rabin kilomita da ya fi kama da jirgin ƙasa ne ke shimfiɗa gadar, inda yake ɗauko dakon kankaran haɗi da ƙarfen da akan yi aikin da su a kansa. Daga nan kuma ya dinga tafiya yana ajiyewa, sannan ya ɗora ƙarfen a sama ya kuma sanya wuta ya manne. Kana ya zuba wani kankare duk a lokaci guda, yayin da ragowar taragon ke bi ta kai domin tabbatar da cewar ya haɗu yadda ake so. Bayanan da muka samu daga wasu ma'aikatan kamfanin sun nuna cewa nan ba da jimawa ba aikin zai iya ƙarasawa tashar Tsandaurin, musamman ganin yadda suke shimfiɗa tsawon kilomita 6 a kullum. Wasu mazauna yankin sun bayyana yadda aikin ya zo musu da alheri bayan da suka samu guraben ayyuka daban-daban tare da kamfanin da ke aikin.
Domin ni ma ina ɗaya daga cikin mutanen da suka samu ci gaba na rayuwa zuwan wannan aiki, kamar ɓangaren aikin. Ina leading ɗin wani irin wani abu, ina under gas. Taƙaice za a ce ina tare da ma'aikatan da akwai albashi zai shiga, in dai wata yi kwana 30 za ka ji ana.
Amma ni dai gaskiya ni tun da na fara dai alhamdulillah na haura shekara ɗaya da na taɓa samun wata ɓangaren aiki da iyalina da matata da 'ya'yana biyu.
To ya batun albashi suke?
A albashi alhamdulillah, in sai dai wannan aiki alhamdulillah ba abin da mu ce mun gode wa Allah.
Kana wani abu ne bayan wannan aiki?
Bayan wannan aikin sai noma da nake yi.
Tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ce dai ta bayar da kwangilar wannan aiki da aka ce zai lashe kuɗi fiye da dala miliyan 2,000. Kuma hanyar jirgin za ta fita daga Kano ta shiga dutsen jihar Jigawa ta dangana da Katsina, inda a ƙarshe za ta isa birnin Maraɗi a jamhuriyar Nijar. Ana sa ran kammala aikin a baɗuwar can kamar yadda ministan sufuri Sa'id Ahmad Alkali ya tabbatar. A haka dai muka yi sallama da ma'aikatan, muka kuma kamo hanya zuwa ofis cike da burin kammala wannan aikin akan lokacin da aka tsara. Ko ya buɗe ƙofar safara kai tsaye daga tashar jirgin ruwan ta Iko zuwa ta Tsandauri ta Dala Inland da ke nan Kano, ko ma ya wuce zuwa Jigawa da Katsina har zuwa Maraɗi. Ko ba faɗa ba dai, ka san wannan zai ƙara bunƙasa ayyukan kasuwanci da ci gaban tattalin arziki, kuma zai sanya a samu sauƙin farashin waɗansu daga cikin kayayyakin da kuɗin dakonsu ke kusan daidai da farashinsu. Kabir Bello Tukur,